To alhamdulillah, insha Allahu rabbi Mamuda, to ga sefan nan. Eh Mamuda, ga sefan nan, ka ce a faɗi sunanka da kasuwancinka da garinka. To Malam Mamuda, yau muna 10 ga watan Julai, da fatan muna lafiya, Alhamis kenan. To alhamdulillah, ga dai sefan nan kana gani insha Allahu. Kana Yamai ko? To alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ina kowane fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, al'ummar musulmi na faɗin duniya, musamman mutanen gidan M Sharif Mai Tasrifi. To alhamdulillah, ga wannan sabon aikin namu da muka. Alhamdulillah, alhamdulillah. To kun ga wannan kuɗaɗe da izinin Allah na wannan bawan Allah ne, ga shi nan sanye da baƙaƙen kaya, kuma ya zo insha Allahu mun gabatar masa da aiki. To alhamdulillah, ala kulli halin mukan kira ga mutane su sai turare domin mu gabatar musu da aiki. Shi siyan turaren ba dole ba ne, kamar yadda ba dole ba ne sai mun maka aiki. Muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To alhamdulillah, ga tarin ayyuka na yau 10 ga watan Julai insha Allahu da misalin ƙarfe 6:40, ina mana fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Ga kuma kalan turaren da muke amfani da shi nan a wannan aiki, da wannan turare muka yi amfani da izinin Allah. Ina wa kowannen mu fatan alkhairi. Ka ce kana buƙatan kuɗi. Bayan mun gama magana da kai, mun gaya maka za ka sai turare. Ka gama ɓata mu lokaci, daga ƙarshe kuma sai ka ce wai in aka yi aiki a ɗauka a ciki, saboda mu wajen siyan turaren zuwa muke mu roƙe su mu ce su ba mu kyauta. Wannan ai ba magana ba ce. Ka ɓata mana lokaci, ka rena mana hankali. To mu ba ma ɗaukar irin wannan magana ta gaskiya kenan. Mai buƙatar aiki wanda ya san zai iya siyan wannan turare da kuke gani, mutum ya sai turare mu gabatar masa da aiki, shine kawai za mu iya sauraro a daidai wannan lokaci. To ina wa kowannen mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Alfarmar Manzon Allah, ka ce ka yi aiki a tare da mu ba ka samu kuɗi ba, ƙarya kake yi. To salamu alaikum Malam Ɗayyabu, ga turaren insha Allahu mun zo mun siya. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau muna 10 ga watan Julai, da fatan muna lafiya, ƙarfe 5:30 insha Allahu na yau ɗin nan. Alhamdulillah, ga wani sababbin ayyukanmu, kamar yadda kuma ka buƙaci layoyi insha Allahu na Baduhu, ga su suma sun kammala. Ga kuma aikin ka insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun aika maka da shi duk inda kake insha Allahu. Eh, tunda ka ce cash kake buƙata, to insha Allahu za mu iya aika masu zuwa ɗakin baccinka. Ga kuma layin nan insha Allahu duka in suka zo zan maka bayani. Assalamu alaikum. Al'ummar gidan nan na M Sharif Mai Tasrif. Ka ce kana buƙatar aikin tasrifi kuma baka da kuɗin turare. To kaga kuwa ba za mu iya taimakon ka ba, tunda kaga ba zuwa za mu yi mu roƙe shi mu ma ya ba mu turare kyauta ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni ne naku M Sharif Mai Tasrif. Al'ummar gidan group ɗina na M Sharif Mai Tasrif, ina muku fata alkhairi, yau 10 ga watan Julai, Alhamis, da fatan muna lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Uzaifa, Uzaifa ko? To alhamdulillah, yau gashi muna 10 ga watan Julai. Ga dukiyanka da izinin Allah mun samu mun kammala aikin. Kamar yadda muka je muka siyo turare da ka turo da kuɗi ga Nita, to alhamdulillah, kai ma ka turo mana da limiranka na Nita insha Allahu za a je sai a tura maka. Alhamdulillah, ga duk mai buƙatar aikin mu, ba wai ka tsaya kai ta surutu ka ce su wane kaza, su wane kaza, ko an taɓa maka aiki kaza, mu ba ka taɓa yin aiki da mu ba. Da izinin Allah za mu kasance ɗaya daga cikin wanda kuke wa addu'a. To ga dai wannan aiki a yau muna faɗan kwanan wata shine 10 ga watan Julai, kuma yau muna Tuesday kenan. Tuesday ne ko ina tunanin dai yau Tuesday, Alhamis. To alhamdulillah, gobe Friday, kuma gobe ma muna da ɗauke da ayyuka daban daban insha Allahu da za mu ci gaba da kawo muku su. Muddin kana cikin group ɗin M Sharif Mai Tasrif, da izinin Allah kafin ma kai mana magana kana son aiki za ka samu tabbaci alfarmar Manzon Allah. Da kai nake mai kallo na, kana cikin group ɗin M Sharif Mai Tasrif, kuma yau muna 10 ga watan Julai, Alhamis kenan, da misalin ƙarfe 5:40 na yamma. Ina maka fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Allah ya ba da ilimi na taimakekeniya, ya kamata duk mai baiwa ya fito ya taimaki al'ummar musulmi na faɗin duniya. Domin za a tambaye ka wace baiwa ce kake da ita, sannan kuma me ka yi wajen cimma wani abu a rayuwarka da wannan baiwa, da me ka taimake su. To al'ummar musulmi na faɗin duniya, wannan wani bawan Allah ne wanda yana kasuwanci da izinin Allah, kuma alhamdulillah mun gabatar da aiki kamar da kuke gani miliyan 3, miliyan 4 insha Allahu, miliyan 5 da izinin Allah mun gabatar da aiki, miliyan 6, miliyan 7.